Labaran duniya daga Gani Ya Kori Ji Radio Online. To a cikin labaran duniyar na yau Laraba 5 ga watan biyun shekara ta 2025, za ku ji cewa hukumar EFCC ta ƙasa ta kama tsohon gwamnan Akwa Ibom bisa laifin yin sama da faɗin kuɗi da ya kai naira biliyan 700. Majalisar Dokokin Jihar Jigawa ta amincewa gwamnatin jihar Jigawa haɓaka hukumar Hisba. An gano gawar wani tsohon controller janar a wani ɗakin otal. Kanin labaran duniyar kuka rigaya kuka ji, sai ku gyara zama domin jin cikakken sa tare da ni Ibrahim Adamu Dutse. Majalisar Dokokin Jihar Jigawa ta sahalewa gwamna Malam Umar Namadi haɓaka hukumar Hisba. Kakakin Majalisar Dokokin Jihar Jigawa, Right Honorable Haruna Aliyu Dangyatin, tare da mambobin Majalisar Dokokin Jihar sun kammala zama da tantancewa hukumar Hisba ta jihar Jigawa. Hakan ya biyo bayan wani kuduri da gwamnan jihar Jigawa ya aike wa Majalisar Dokokin Jihar domin ta yi zama gami da tattaunawa a kai, yayin da Majalisar Dokokin Jihar ta sa hannu kan ƙudurin kuma ta yarjewa gwamnatin jihar Jigawa domin a gabatar da wannan ƙuduri. Hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya ta tsare tsohon gwamnan Akwa Ibom Udom Emmanuel kan zargin almundahanan naira biliyan 700. EFCC ta tsare tsohon gwamnan ne bayan ya amsa gayyatar a ranar Talata domin amsa wasu tambayoyi kan zargin karkatar da kuɗi da wata ƙungiya mai rajin yaƙi da masu zamba ta yi masa. Ƙungiyar ta yi zargin cewa tsohon gwamnan ya karɓi naira tiriliyan 3 daga asusun gwamnatin tarayya a tsawon shekaru 8 da ya yi a kan mulki, amma ya bar wa jihar bashin naira biliyan 500 da rashin biyan kuɗin wasu ayyuka na naira biliyan 300 bayan ya sauka. Haka kuma ƙungiyar ta zargi Mr. Emmanuel da kasa yin bayani kan yadda aka kashe wasu makudan kuɗaɗe har naira biliyan 700, kamar yadda majiyarmu ta rawaito. Gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ya amince da kashe naira miliyan 297 na shirin ciyar da buɗe baki na watan Ramadan a wannan watan na Ramadan, wadda aka tsara domin samar da abinci ga mutane sama da 51,000 a kullum a tsawon watan Ramadan. Ya ce shirin, wadda ma'aikatar kula da harkokin addini da da'a ta kirkiro, ya fara ne da raba kayan abinci ga cibiyoyi 102 da aka keɓe a faɗin jihar. Da yake zantawa da manema labaru a madadin kwamishinan ma'aikatar Alhaji Yusuf Umar, babban sakataren ma'aikatar Alhaji Yusuf Hassan Yusuf ya bayyana ƙudurin gwamnatin na ganin an aiwatar da shirin yadda ya kamata a faɗin jihar. Ya kuma buƙaci kwamitin da ke da alhakin rabon kayayyakin da su haɗa kai da shugabannin al'umma da na addini a yankunansu domin ganin an raba kayan abincin yadda ya kamata. Labaran duniyar kuke sauraro daga sashin labarai da al'amuran yau da kullun na Gani Ya Kori Ji Radio Online. Za kuma ku ci gaba da karanta wasu rubutattun labaran duniyar da muka wallafa a shafinmu mai lakabin www.ganiyakoriji.com ko kuma a YouTube channel, Facebook da Instagram Gani Ya Kori Ji. Kashin farko na labaran duniyar ya kammala, kafin kashi na biyu ku dakace mu. Tuma Dalla, yanzu kuma kashi na biyu na labaran duniyar zai ci gaba. Babban malamin addinin Musulunci a Najeriya, Sheikh Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami, ya ja hankalin al'ummar musulmai wadda dalilin rashin lafiya ko na tafiya yasa suke ajiye azumi da su duka kaucewa idan mutane a lokacin da za su ci abinci da na rana saboda girmama watan Ramadana. Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami ya ja hankalin ne a yayin da yake amsa wata tambaya kan yin azumi a halin tafiya a rana ta biyu ta tafsirin Alkur'ani mai girma da yake gabatarwa a masallacin Annur a Abuja. A yayin amsa tambayar, sheshin malamin ya yi bayani sosai kan dokokin ajiye azumi a halin balaguro. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce ta gano gawar wani tsohon kwantarola janar na hukumar shige da fice ta Najeriya mai suna David Shikfu a ɗakin wani otal.
A baya dai an bayyana cewa wasu masu garkuwa da mutane ne suka kashe Mr. Frandang bayan sun karɓe kuɗin da ya ciro a banki a yankin Area wanda ke babban birnin tarayya Abuja. Sai dai wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Abuja Josephine Ade a yammacin ranar Talata ta ce tsohon babban jami'in hukumar shige da ficen ya mutu ne a ɗakin wani otal, saɓanin rahoton da ke cewa masu garkuwa da mutane ne suka kashe shi. Ade ta ce rasuwar Mr. Frandang na zuwa ne bayan ya yi wata baƙuwa mace da ta kai masa ziyara ɗakin otal ɗin. To daga ƙasashen ƙetare kuwa, shafin Inside Harami na Saudiya ya bayyana cewa shugaban masallatai biyu masu daraja na Makka da Madina, Sheikh Abdulrahman Sudais, a cikin jawabinsa na Ramadan ya yi kira ga dukkanin maziyarta ɗakin Allah da su guji ɗaukar hotuna, wadda hakan zai kai su shagalta wajen ayyukan ibada, kuma kada su duka turereniya ko cunkushe ƙofofi da hanyoyin wucewa da wurin ɗawafi da kuma yankin sa'ayi. Sheikh Sudais ya buƙaci mata musulmai da su kiyaye wajen suturce jikinsu da sanya hijabi da zama masu kunya, su kuma duka sassauta muryoyinsu a wannan wuri mai albarka. Sannan ya kuma jawo hankalin masu zuwa da yara cewa su duka koyar da yaransu ladaban shiga masallatan biyu masu alfarma. To ƙarshen labaran duniyar kenan, amma kafin na sallama da ku ga kaɗan daga cikin kanin labaran duniyar da kuka ci. Tun da farko kun ji cewa hukumar EFCC ta ƙasa ta kama tsohon gwamnan Akwa Ibom bisa laifin yin sama da faɗin wasu makudan kuɗaɗe da ya kai naira biliyan 700. Majalisar Dokokin Jihar Jigawa ta amincewa gwamnatin jihar Jigawa haɓaka hukumar Hisba. An gano gawar wani tsohon kwantarola janar a wani ɗakin otal. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullun na gani ya korije Radio Online, sai kuma editan da ya tace labaran duniyar Muhammad Sardauna, ni da na gabatar Ibrahim Adamu Dutse ke cewa da fatan an sha ruwa lafiya.